Sabon shugaban ƙasa a Koriya ta Kudu. Me yake faruwa? Sannu da zuwa. A yau zan bayyana babban sauyin shugabanci da ya faru a Koriya ta Kudu. 3 ga Yuni, shekara 2025 Seoul. Koriya ta Kudu. Lee Jae-myung ya lashe zaɓen shugaban ƙasa da kaso 51.7 na ƙuri'u. Kim Moon-soo ya samu kaso 39.3, yayin da sauran ƙuri'u suka kasu tsakanin 'yan takara. Wannan zaɓe na gaggawa ne bayan tsige tsohon shugaban ƙasa Yoon Suk-yeol da matsayinsa na kafa dokar soja. Jan da'ira. Me zai faru yanzu? Lee zai karɓi mulki ba tare da wani lokaci na miƙa mulki ba. Yana yanayi kamar farfaɗo da motsa jiki, inganta dangantakar da Koriya ta Arewa. Gulob na duniya mai nunawa Turai Afirka sabbin rubutu ƙasa da ƙasa bugawa ta kai tsaye. A ganin ku, wannan sabon shugabanci zai canza halin da ake ciki a Asiya? Dubban mutane sun rasa matsugunansu. Sannunku masu saurare na da kallo na, a yau zan labaran rikice da ke faruwa a Sudan ta Kudu da yadda yake shafar dubban mutane. Yuni, shekara 2025 Sudan ta Kudu. Me ke faruwa? Farar alamar yarda mai nauyi. Rikicin kalmar da tashin hankali sun tilasta kimanin 165,000 mutane barin son su. Wutar motar 'yan sanda a jihar Upper Nile. An tilastawa fiye da 65,000 mutane gudun hijira. Gulob na duniya mai nunawa Asiya Australia. Fiye da 100,000 mutane sun tsere zuwa kallon kamar DR Congo, Ethiopia, Sudan, da Uganda. Alamar dakata ƙalubalen da ake fuskantar. Burodin baguette, rashin abinci da matsalar kiwon lafiya, ciki har da cholera. Ambulan ƙarancin jin kai daga Cameroon. Jakar kuɗi buƙatar dala Yarima 36 don mutanen da suka rasa matsugunansu. Kwan fitila. Me za a iya yi don rage wannan matsala? Taimakon ƙasa da ƙasa don samar da abinci da magunguna. Neman zaman lafiya tsakanin ciwon da ke rikici. Ƙara jin kai ga mutanen da suka rasa rayukansu. Lasifika. Me kuke tunani game da wannan rikici? Ku bayyana ra'ayinku a sashen sharhi.